Da haka ba a san mutum yana sallah yana waige-waige, ba a san mutum yana sallah bai cika ruku'unsa ba, ba a san mutum yana sallah yana kamanceceniya da waɗansu dabbobi, kamar mai tsatsage irin na hankaka wanda zai sujjada ya ɗago kuma ya sauri ya koma, kamar tsugunni irin na kare, an hana a cikin sallah. Duk wannan suna kore kushu'i ne. Shi yasa malamai suke ba da shawara ga duk wanda zai sallah ya yi ƙoƙari ya samu wurin da zai taimaka mai wajen samun kushu'i. Domin akwai wanda za ka je ka kabbara sallah, wurin ba zai baka yanayi na samun cikakken kushu'i a wurin ba. Kamar ana kasuwa, ranar kasuwa, mutum ya kabbara sallah a cikin kasuwa, ta ina zai samu kushu'i? Musamman kuma in akwai hajar shi ya baza, yana sallah yana ɗan waigawa ko da ya ga waɗansu ma sun zo sun tsaya yana kallon in suka te kuma ya rasa wannan ciniki, yana ya sallamewa ma ko bai gama ba. Kaga ba kushu'i. Da haka ya kulle ya tafi masallaci ya sallah cikin natsuwa shine abin da yafi dacewa. Ko mutum ya kabbara sallah wurin da akwai hayaniya ta mutane, kushu'insa zai tafi. Ko mutum ya kabbara sallah ko da a gida ne, rediyo na yi ko talabijin na yi. Hatta soya ɗin nan da muke bari a buɗe duk suna tafiya da kushu'inmu. Dan kana sallah aka kira kowa ya kai sai ka yi sai ka samu ishkali. Wani ma daga nan sai ya rikice. To kaga shi yasa ake cewa in za ka yi sallah ka sa waya ka silence, zai taimaka ma kushu'inka. Har ma wani malami mai wannan wiqayatul insani min aljinni wash shayatin ya yi magana akan kushu'i a cikin sallah. Sai yake nuna cewa a wannan zamanin namu sai dai a hankali, saboda abubuwan da ke karo da kushu'i a sallah sun riga sun mamaye al'umma. Wani ma ba kai ke yi ba, kuna sallah wani kawai sai ya shigo da riga duk an yi rubutu bayanta. Kowa ya kai kamun ka gama sallar nan duk ka karanta abin da ke bayan shi, kaga ya ja ma kushu'i. Amma kai ka ja, wani ne ya ja maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama riga aka kawo masa mai zane, yayi sallah ɗaya da ita, yana gama sallah ya shiga gida ya cire, ya kawo, ya kira wanda ya kawo mai riga ya ce da Allah canzo min da wannan rigar da wata wadda ba ta da zane. Ya ce fa innaha alhatni fi salati alifan, sallan nan ta ja min hankali lokacin da ina sallah. Riga wannan fa ta jikinsa. Ya je ya dawo unguwa, ya zo ya iske Aisha ta yi ado a ɗakinta, ta sa labule mai zane-zane ga su nan har da dawakai. Ya yi sallah ɗaya, yana gamawa ya ce ya Aisha amidi anni kira maki haza, cire min wannan labulen naki, ya ja min hankali a sallah. To yanzu ya muke sallah? To shi ya sanya kushu'i yana da muhimmanci a cikin sallah, kuma yana cikin abubuwan da ke kawo lada a cikin sallah. Jan shi yana janye lada mai yawa, kamar da za mu gani nan gaba. To Allah ta'ala ya ba mu ikon kamantawa. Yanzu wani masallacin in ka shiga, shi masallacin shi zai janye ma kushu'i. Shi masallacin saboda abubuwan da aka yi na ado da ƙawata shi a ciki. Shi ya sanya ƙawata masallaci waɗansu malamai suna ganin bai dace ba. To amma shi masallacin yadda aka yi shi aka ƙawata shi, to kawai za ka yi ta kallo ne a cikin shi, sai ta ja ma kushu'i. Qala wa haddathani an Malikin an Nafi'in an Abdullahi ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana ya'ti Quba'a rakiban wa mashiyan. Imam Malik ya karbo daga Nafi'u, Nafi'u ya karbo daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya'ti Quba'a, yakan je Quba, rakiban, wani lokaci saman abin hawa, wa mashiyan, wani lokaci kuma yakan tafi da ƙafafuwansa a ƙasa kenan, yakan tafi a ƙasa. A ruwayar Imamu Muslim ya zo da wata ziyada cewa fa yusalli fihi raka'atayn, Idan ya je sai ya sallar nafila raka'a biyu a wurin, saboda a Quba akwai masallaci. Wannan masallacin na Quba shine masallacin Juma'a na farko a duniyar musulunci. Domin manzon Allah bayan ya yi hijira, kafin ya shiga Makka sai da ya tsaya wannan wuri Quba, nan ya fara wannan masallaci, sannan kuma an ce nan ya fara sallar Juma'a, sannan ya shiga Madina. Da aka ta fuskar tarihin ginawa, masallacin Quba ya girmama masallacin manzon Allah. Sai daga baya bayan manzon Allah ya je Madina, sannan ya gina masallacin manzon Allah na Madina. Sannan masallacin Quba, Ubangiji ta'ala ya yi magana.